Yujarruna ila aljannati bis salasil, waɗanda za ake jawo su zuwa aljanna da sarƙa. Su ba su suke so su je aljanna ba, amma da ƙarfi an jawo su. Allah maɗaukakin sarki ya sa ya rubuta a littafin su cewa su ‘yan aljanna ne, amma sai gashi anan kuma suna ta aikin ‘yan wuta. Ta yaya za a yi a jawo wa bainaha illa dhira, har sai ya je wuta, yana kusa da ya mutu, yana mutuwa ko wuta zai je. Amma fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da Allah ya rubuta na kaddararsa sai ya rigaye shi, sai ya rinjaye shi, sai ya juya. Fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha, sai ya aiki na yan aljanna sai ya shige ta. Shine sai a je ranar kiyama sai kai tsammani wane iya rayuwarku da shi ka san wannan a layin yan wuta ne, wannan kafiri ne, ko wannan fajiri ne, ya na gan shi a layin yan aljanna. Ana fahimta? Kaga an jawo shi zuwa aljanna da me? Da sarka. Da shi da mutanen da za a kai wa garin su yaƙi da hari, sun ƙi su yi imani, amma da ƙarfi a sa iyayensu dole su zama musulmi, sai su haifi shi kuma musulmi, ko kuma su ɗin su shiga musulunci ba so suke yi ba, amma ƙarfi da yaji ya sa sun shiga da ƙarfin takobi, sai su gane ashe musuluncin da daɗi, sai su zauna a ciki. Kaga da ƙarfi aka jawo su zuwa aljanna. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana mamakin irin waɗannan, to karka tuna irin kai naka mamakin. Mamakin ka rashin sani yasa yanzu da ka sani kai mamaki. Allah kuma ya sani kuma ya tabbatar da sanin, amma ya ce yayi mamaki irin mamakin da ya dace da Allahu Rabbul Alamin. Ina fata ana fahimta. To haka wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Allah ce ula'ika, waɗanda suke faɗar irin wannan, su ne alladhina kafaru bi rabbihim, su ne wanda suka kafirce da Ubangiji. Wanda ya nuna kafircewa da tashin kiyama kafircewa Allah ne. Duk wanda ya kafircewa wa tashin kiyama, to ya kafirce da Allah, kuma sai ya shiga wuta. Bal kadzabu bis sa'a wa a'tadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira. Shi yasa su ma anan Allah ya ce wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Duk wanda ya kafirce wa tashin kiyama, wannan dan wuta ne, saboda dukkan rukunan imani ko guda ɗaya ka karyata, to ka karyata Allah gaba ɗaya, saboda Allah ne ya tabbatar da su, yarda da su kuma yarda da Allah ne, karyata su karyata Allah ne. Ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, kuma waɗannan su ne waɗanda akwai kukumi a wuyayyakinsu. Al-aghlal su ne as-salasil, idh al-aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Ko kuma shine abun nan at-tawqu alladhi yudau ala al-aidi wa tulhaqu biha al'anaq, irin abin da za a ɗaure hannu sai a haɗa da wuya, irin ɗaurin da ake wa bayi, wanda za a ɗaure haka sai a sa wato sakandami, sai a ɗaure, sai hannun a ɗaure ta baya, amma wuyan kuma wato an sa shi a tsakiya, sai a yi haka, sai a kama hannayen ta baya sai a ɗaure. Wannan shine kukumi. To irin wannan haka za a yi wa 'yan wuta. Shi yasa Allah ya ce wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, bi ma'ana tudau ala a'naqihim al-aghlalu yawm al-qiyamah fayulqawna fi an-nar. Za a ɗaura musu irin wannan sai a jefa su a wuta, ta yanda ba ma za su iya, in mutum yana jin wuta a yana so ya sa hannu yana tattabawa, to ba za su iya wannan ba, sai dai su ta ihu a haka. Waɗansu malamai suka ce al'ala, wato kamar Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di ya ce ula'ika al-aghlalu fi a'naqihim fa huwa alladhi yamna'uhum min al-iman. An sanya musu kukumi a wuyansu sai ya tare su, sai hana su imani. Ya zama kamar inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqani fa hum muqmahuna wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Kaga irin yadda Allah yake faɗa wa kafirai, ya toshe musu ta ko ta ina yadda ba za su iya imani ba. An fahimta? Saboda sun ce qulubuna gulf, zukatanmu a toshe suke. Sun ce fi adanina waqar, a cikin kunnuwanmu akwai dalma da ya toshe. Wa min bainina wa bainika hijab, idan dunan mu kuma an rufe, haka mu ba za mu yi imani ba. To shine Allah ya ce ulaikal aghlalu fi a'naqihim, an daure hannunsu da wuyansu, haka ba za su iya samun damar da za su zo zuwa ga gaskiya ba, balle su yi imani da ita. Me yasa? Saboda sun ƙaryata tashin kiyama. Wannan yana nuna duk wanda ya ƙaryata tashin kiyama, to idan ba Allah ya so shi da shiriya ba, Zai iya zama a cikin bata, zai dawwama. Saboda duk wanda bai yarda da cewa Allah zai tada shi ya masa hisabi ba, ai babu wata ƙofa kuma da imani zai iya shiga jikinsa. Bai ma yarda da cewa akwai tashin kiyama ba. Imani da Allah a wurin mutumin da bai yarda da tashin kiyama ba, ai imanin banza ne. Saboda me amfanin kayi imani da Allah baka yarda zai zo ya maka hisabi ba? Kana ganin an gama da duniyar, an gama, an cinye, to ai bai da amfani don ka ce kayi imani da Allah. To shi yasa ya zama al-aghlalu fi a'naqihim yana nufi a nan duniya. Amma jumhurin masu tafsiri sun ce a'a, al-aghlalu fi a'naqihim a ranar kiyama ne. Kuma wannan ya fi dacewa da abin da Allah ya faɗa, idil aghlalu fi a'naqihim was salasilu yushabun fil hamim thumma fin nari yusjarun. Kuma shi yasa Allah a nan ma sai ce wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abota wutan. An ce sahib shine abokin zama. Kamar ka ce da aka halicci wuta sai aka barta ita kaɗanta, bata da abokin zama, tana ta neman wanda za a kama ta ya zauna, sai aka ce ga su. Shi yasa wuta idan mutum ya shiga za ta kama shi ta rungume. Shi yasa Allah ce fa ummuhu hawiya, uwarsa yadda uwa take kama jinjirinta ta riƙe, in ta ga wani abu zai faru da shi ta daure, in ta goya shi a baya ta matse shi da jikinta, ta gaba ma ta riƙe kayanta, haka wuta za ta riƙe su. Shi yasa aka ce musu ashabun nar, ma'abota, abokan zama na wuta, ba za su taɓa rabuwa da ita ba. Hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin ta, idan sun shiga ba za su taɓa fita ba. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha, duk lokacin da wahala ta yi musu yawa suka nemi su fita, sai sun fara hawa sai a sake tura su cikin ta. Wa qila lahum zuqu adhaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibun, sannan a ce da su ku ɗanɗana azabar da kuke ƙaryatawa. Ba kun ce babu tashin kiyama ba? To ku tsaya ku ji a nan. Shi yasa Allah ya ce a ranar kiyama in aka tara su aka fara ɗanɗana musu wuta, sai a ce da su alaysa hadha bil haqq, ba gaskiya ba ne tashin kiyama? Qalu bala wa rabbina, su ce wallahi da gaske ne. Sai Allah ce fa zuqul azab, to ku ɗanɗana gaskiya, tunda sai yau ne kuka yarda da gaskiya, to ku ji gaskiya. Da ai an faɗa kun ki yarda, to yanzu ku ji yadda gaskiyar take. Yardar su a ranar ba za ta musu imani da ba za ta musu amfanin komai ba. Duk wanda zai yarda da imanin da zai masa amfani ya yarda tun yau. Shi yasa Allah ya ce ku yi imani tun kafin a zo lokacin da la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu shay'a. Ku yi imani tun kafin a zo lokacin da imani ba zai yi amfani ba idan da baka yi amfani ba, idan da baka yi imani ba. Au kasabat fi imaniha shay'a, ko baka yi wani aiki wa imanin ba. Allah ya sa mu dace. Ya Allah ya ce
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Na'am.
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. Za ta same ku sai suka ce ba sa son kyakkyawan, ayi saurin kawo mummunar. Inda gaske ne mu za a tsokane mu da wuta, a kawo wutar mana. Mu za mana barazana da tashin kiyama, ayi tashin kiyama mana. Kowa ma ayi kawai, ba ƙarya ba, a yi wani. Qabla al-hasana wa qad khalat min qablihim al-mathulat. Allah ce alhali a baya ai misali na ukubar da aka yi wa 'yan baya ya shuɗe, sun sani cewa an yi wa 'yan baya irin haka, amma duk da haka suke tsokana suna cewa ayi. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim, sai dai Ubangijinka mai yawan gafara ne ga mutane duk da yawan zaluncinsu, duk da laifinsu, amma Allah mai yawan gafara ne. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, amma fa kar ka ɗauka Ubangijinka wai akan hakan gaza, mai tsananin kamu ne. Idan ya tashi kamu, kamunsa ba mai iya kwata. Wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla al-hasana. As-sayyi'a shine al-uqubatul muhlika. Suna neman wai ai musu uquba da za ta sa a mutu kawai. Ba ka ce mutuwa ba, mu muna tsoron mutuwa ne, a mutu mana.
Ba ka ce azaba ba, mu muna tsoron azaba ne, ayi azabar mana. Qabla alhasanati, kafin lafiya da zaman lafiya da aminci ya zo musu, su ba sa so. Sun ce duk wata ni'ima da duk wani waye da aka ce za a samu daga baya, mu ba ma buƙata, kawai ayi azaba. Wannan shine abin da kafiran Makka suka yi ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nusar da su, yana nuna musu ƙauna, yana zuwa gefe ta kuka, zuciyarsa tana ta damuwa, yana ta ɗaga hankali, sun isu imani. Amma su kuma suna ƙara tsokanarsa, suna tunzurawa, suna cewa a tsokani Allah ɗin, a yi azabar. Mu za a yi wa barazana? Irin wannan ne Allah ta faɗa cikin Alƙur'ani: wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ce suna ta neman wai a gaggauta musu azaba. Walaula ajalun musamman la ja'ahumul azab, da ba don ajalin da Allah ya riga ya yanke ba, cewa kowa sai lokacinsa ya zo kafin ya kama shi, da an yi musu azaban nan. Amma Allah saboda su ba zai canza abin da ya rubuta ya tsara ba. Ka rabu da su, ba su da hankali ne. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Idan lokacin da wancan ajalin da Allah ya rubuta ya zo, zai zo musu kuma zai kama su. Amma in ya zo kama su, zai kama su kwatsam ne, ba wai lokacin da suka tambaya ba, sai lokacin da ba su yi tsammani ba sai ya zo. Yasta'jilunaka bil azab, suna ta neman gaggawa akan ayi musu azaba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Kace da su jahannama tana nan ta mafi ƙarfin su, za ta iya haɗiye su duka, duk kafiran nan su zo su shiga. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai suna tsokanar Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da yawa, su ce da shi: wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ika in kunta minas sadiqin. Kai mahaukaci ne, in da gaske ne ka sa mala'iku su zo mana su kakkama mu. Akwai mahaukata irin waɗannan? Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi adhabin alim. Suka ce ya Allah, wannan ya dame mu, shi annabi ne, wannan ya ce wai gaskiya ne, to Allah inda gaske ne to kai ruwan wuta ya zo ya kama mu, kai ruwan kwaran kwatsa kawai duwatsu na wuta su zo su kokkona mu mana, sai mu ce oh, ashe da gaske Allah ne. Aw itina bi azabin alim, ko yana ta cewa akwai azaba, kai mana azaba sai mu ga yadda da gaske ne. Yanzu ba suna challenge din manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, suna challenge din Allahumma. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Suka ce Allah ka mana azaban tun yau, kana wani jiran tashin kiyama, wancan ya daɗe, ai za a jira ya yi, ai kawai yanzu a gama. To wannan shi akwai mutumin da yake da haƙuri irin manzan Allah? Akwai wanda zaka kwatanta za a iya masa wannan, kuma ya san in ya ce a yin za a yi, in ya roƙi Allah za a yi. Amma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Suna zagin sa, yana musu addu'a, yana Allah ka yafe musu. Wannan sai Muhammadu Rasulullah. Ba wanda suka taɓa samun annabi irin wannan wallahi sai Annabi Nuhu. Sun ƙaryata shi, ma da suka ƙaryata shi ya ce rabbi inni maghlub, ya Allah sun fi ƙarfi na, fantasir, Allah ka taimake ni. Kawai fa fatahna abwaba sama, sai Allah ya buɗe ƙofan sama ya ce duk ruwa ya sauko. Wa fajjarna al-arda uyunan, ya buɗe ƙasa ya ce ruwa ya fito, duk aka kashe su. Annabi Nuhu yayi addu'a. Haka duk sauran annabawan nan suna yin addu'a sai Allah ya ce an amsa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka zage shi, suka ce innaka lamajnun, Allah bai taɓa yin mai hankali irinsa ba. Suka dubi idonsa suka ce kai mahaukaci ne. Ya zo yana yaƙi da bokanci, suka ce kahin, boka kawai. Ya zo yana yaƙi da tsafi, suka ce sahir, kai matsafi ne. Duk sunan da baya so wanda yake kira akan kar a yi, sai su ce kai ne. Ba irin tsokana da ba su masa ba.
Abin bai tsaya ga wannan ba fa, suka taɓa lafiyarsa. Ya tashi zuwa wa'azi, ya tashi shi kaɗansa saboda kar ya ɗauki wani ya je shi a masa rotsi. Ya taka da ƙafarsa tafiya kilomita 70 daga Makka zuwa Ta'if. Ya riƙa hawa dutsen Ta'if ɗin nan. Ya je same su ya ce, ya ku jama'a, ku ne maƙwabtanmu, da ku za mu fara. Ga wani alheri ya zo daga wurin Allah, ni manzon Allah ne. Allah ya bani ceto in zo in kawo, in zo in cire ku daga cikin bautar bayin Allah, ku bauta wa Ubangijin bayin Allah. Ya ku mutane, ina son ku saboda Allah. Wa'azi mai daɗi. Suka ce, cap, a garin nan. Suka turo masa yara 'yan iskan gari, suka ce, ku dake shi, ku masa atile. Aka fara dukansa sai da ya suma. Yana farfadowa kawai sai ya ji mala'ika a kansa, bai ma sanya aka kare ba. Duka da jifa da naushi da wulakanci. Mala'ika ya zo ya ce masa, Allah ya ji abin da mutanenka suka ce maka, ya ga abin da mutanenka suka maka. Ga saƙo nan daga Allah, ya aiko mala'ika. Tun kai baka yi addu'a ba, ka faɗi me kake so a yi maka. Sai ga mala'ikan da ke kula da duwatsu ya ce, in shi ita atbaqtu alaihimul akhshabai. In kana so yanzu mutanen garin nan a ɗanɗana musu kuɗarsu, a nuna musu kai Muhammadu Rasulullahi. Wa'annan manya-manyan duwatsun a sa a markaɗe a tsakaninsu, a yi rugurugu da su. Yanzu in yi musu wannan abu, kana cewa kai a yi, za a yi. Na gama shirya, amma ni ba zan yi ba sai ka ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ha, kar a taɓa mun su. Ce bal, ni abin da nake so a bar su. Tai, ba su sani ba ne, da sun gane da sun yarda. Za su gane a hankali, a bi su a hankali. Bayan Allah ne, mutane na ne, a bar musu a hankali. Ina nan ina kiransu kuma ina addu'a. Wata rana za a samu ko mutum ɗaya ne ya yi imani da Allah, na ci riba. Don an kashe su ban ci ribar komi ba. La ilaha illallah. Shine wannan alam nashrah laka sadrak, an buɗe masa kirjinsa yayi faɗin da kowaye zai iya shiga ciki kuma ya samu wurin zama. Kuma ba abin da zai rikita shi ya sa ya ɗauki mataki irin na gaggawa. Su suna gaggawa, shi kuma yana jinkirtawa. Shi yasa Allah ce walaula ajalun musamman, da ba don wani ajali da Allah ya sa musu ba, kuma da ba don Allah ya yi alkawari cewa in kana nan ba za a yi musu azaba ba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, in kana nan ba za a musu azaba ba, amma in kana so ka ce a musu za a yi. Shi kuma rahmatan lil alamin ya ce ana rahmatun muhda, ni rahama ce da Allah ya sake ta, haka kowa ya zo ya ci arziki, ni ba zan sa a halaka kowa ba. Aka je yaƙin Uhud, mutane suka nemi su kashe shi, ba su samu dama ba, suka kawo masa hari, aka jefo makami ya shiga goshinsa sai da aka zare aka fizge. Aka jefo majajjawa ya karya masa haƙori, wannan haƙorin raba'iya, jini yana ta zuba har aka koma cikin gari, jini bai daina zuba ba, sai da ‘yarsa Fatima ta ƙona tabarma ta ɗauki tokar ta sa tukun kafin jinin ya tsaya. Jinin manzan Allah sallallahu ya bi goshinsa ya sauka yana ɗiga a ƙasa kawai saboda ya ce ku yi imani da Allah. Amma yana ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne, da sun sani da ba su mun haka ba. Ya Allah ka yafe musu kawai. To shine Allah ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnas. Allah mai yawan gafara ne ga mutane ala zulmihim, bi ma'ana ma'a zulm, duk da yawan laifin mutanen nan in suka zo ga Allah suka ce mun tuba, Allah zai karɓe su. Shi yasa kowanne daga cikin mu ya ci moriyar kasancewan Allah zu maghfira, ya nemi gafara a wurin Allah. Fastaghfiruni aghfir lakum. Waɗannan arnan fa su ne tun daga baya ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim, su ne wa ula'ika al-aghlalu fi a'naqihim, su ne yasta'jilunaka bil azab, su ne masu cewa a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Amma duk da haka Allah ya faɗi wannan ayyuka na kafirci, amma ya ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Allah mai gafara wa mutane ne duk abin da suka yi.
In dai suka dawo ga Allah suka tuba, Allah zai karɓi tubansu. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum. Ka ce wa kafirai ma in sun daina kafirci za a yafe musu. Da waɗanda suke kafirci iri na ƙaryata tashin kiyama, da waɗanda suke kafirci da cewa Allah yana da ɗa, da waɗanda suke ce Allah yana da mata. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Allah ya ce wannan baiwar Allah ce, shi kuma bawan Allah ne, Annabi Isa ɗanta. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, afala yatubuna ila Allah, ba za ku ga wa kiristoci su tuba zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafararsa, wallahu ghafurur rahim. Allah zai gafarta wa kirista, Allah zai gafarta wa arna masu bautan gunki, Allah zai gafarta wa yahudu, Allah zai gafarta wa kowa in yantahu, in suka bar kafirci suka yi imani, yughfar lahum ma qad salaf. Saboda wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Duk laifin mutane in suka nemi gafara a wurin Allah, Allah zai yafe musu. Wa inna rabbaka lashadidul iqab. In kuma suka ci gaba, to ka gaya musu Allah mai tsananin kamu ne. Wannan shi yake tabbatar da alkhawfu da arraja. Ka ji tsammani a wurin Allah, ka ji kwaɗayi, ka ji daɗi, ka ji taushin zuciya idan an ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnas. Amma fa an zo ɗaya gefen kuma fa ka sani ran da fa ka yarda ka shiga hannun Allah, wa inna rabbaka lashadidul iqab. Kar ka ɗauka yawan gafara da Allah yake yi ɗin nan rauni ne yasa haka. Kar ka ɗauka yawan gafara nan da Allah yake yi wai kamar bai san abin da ake ba ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawm. Ana jiran wata rana ne, in dai a nan duniya ne suka tuba Allah zai yafe musu, amma in suka bari har Allah ya kama su. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Idan dai fa Allah ya kama alƙarya, ya kama mutanen wata alƙarya alhali suna zalunci na kafirci, inna akhdahu alimun shadid. Kamun Allah mai tsanani ne. Don haka kar ka bari sai Allah ya kama ka ka tuba. Shine ma'anar wa inna rabbaka ladu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Na'am.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Allah ya maka albarka. Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih innama anta munzir wa likulli qaumin had. Allah ce waɗanda suka kafirta suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa shi ba za a saukar masa da wata aya ba ta mu'jiza daga wurin ubangijinsa? Innama anta munzir. Allah ya ce kai ba komi ba ne sai mai gargaɗi, naka wa'azi da gargaɗi da jan hankali, wanda ya ga dama ya yarda, wanda bai ga dama ba kar ya yarda, amma ba su za su sa dole in saukar maka da aya ko mu'jiza ba. Walikulli qaumin had, kuma kowace mutane suna da annabinsu mai shiryar da su. Don haka kai ma annabi ne mai shiryarwa, aikinka kenan shiryarwa. Wanda ya ga dama ya bi shiriya, wanda ya ga dama ya bata. Wanda ya bata fa inna ma yadhillu ala nafsi, ya bata akan karan kansa. Wa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda ya shiryu kuma ya shiryu don kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai bayan tsokanar a yi azaba suna kuma tsokanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna takalansa, suna cewa me yasa shi ba za a saukar masa da abin da ake saukarwa sauran annabawa ba? Me yasa shi annabi kawai sai wa'azi, sai ta karatu, shi ba za gan shi yana wasu abubuwa abubuwan mamaki ba? Al-mu'jizatul khariqatu lil ada, abubuwan da suka saba da al'ada, supernatural powers. Shi ne yasa ba za a bashi abubuwa da za a gani a ce wannan yana da miracles, sai mu yi imani ɗuru, sai a ce tab yayi abin mamaki, ba wai yayi karatu ba. Su ba karatu ba sa son wa'azi, ba sa son karatu, kawai a nuna musu wani abu a fili abin mamaki sai su bi abin mamaki. Sai Allah ce a in za ku yi imani, ku yi imani ta hanyar gargaɗin da aka muku ku yarda, shine allazina yu'minuna bil ghaibi. Ku yi imani da abin da ba ku gani ba, ku yarda da gaske ne, wannan shi zai sa ku samu lada. Amma don an nuna muku wani abu ne zai sa ku yi imani, wani ai ba imanin gaskiya ba ne.
Irin wannan tsokanar an sha yi wa annabawa a baya. Da yawa Allah yakan amsa ya yi, wasu kuma Allah ya ce ba zai yi ba. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kar ya imani. Duk wanda bai yarda ya yi imani don wa'azi ba, saboda annabi a matsayinsa na mai gargaɗi bai yarda da shi ba, sai an nuna masa wani abu, to ko an nuna masa abu ma ba zai yi imani da shi ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu na shiga wuta, kuma kafirai cikakku lamba ɗaya, Allah ce ba za su yi imani ba ko da dukkan wata aya ta mu'jiza da suke tambaya da ma wadda ba su tambaya ba an yi ko musu, ba za su yi imani ba. Irin wannan tsokanar tun farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke masa, suke cewa laula unzila ilaihi malak fa yakuna ma'ahu nadhira. Me yasa ba za a turo mala'ika sai ya riƙa raka shi ba? Sai mu gane, okay, to ai mala'ika an tabbatar shi daga Allah ne, amma kai a nan ka tashi a nan garin. Yabin da zai tabbatar mana cewa kai daga Allah kake shine mu ga mala'ika ya kuna ma'aku, kuna tare, yana jan baki kana fassarawa. Mala'ika ga Qur'ani nan sai ya karanta mu ji kai kana a ce eh, ko ya ce wannan shine manzon Allah, in ji Allah. To wallahi idan kafirai ne ko an yi musu haka ba za su yi imani ba. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kadzdzaba biha al awwalun. Abin da yasa na ki in riƙa turo abin da kuka ce in yi shine yan baya sun ce in yi na yi, kuma sai suka karyata. Wa ataina samudan naqa mubsira. Ga misali nan can tun lokacin Samudawa suka ce a turo musu da naqa, suka ce wai daga cikin wannan dutsen suna so a fasa sai su ga ta macen raƙumi ta fito, sai ku yi imani. Raƙumi kuke so, taguwa, sai ya addu'a, sai dutse ya fashe, sai raƙumi ya ce hadhihi naqa, ga ta nan, laha shir wa lakum shir, za ta sha kuma za ku sha daga ruwa, kowa yana da yawmun ma'lum. Allah ce fa zalamu biha. Ga raƙumi ba suna gani, an aiko ne don su yi imani ko, amma sai suka je suka yi meeting, sai suka ce kai, wannan fa yana tsokanar mu fa, wannan challenge din ya yawa, ya za mu yi mu yi countering wannan challenge din? Shine Allah ya ce fa'aqaruha, sai suka yi meeting akan za su soke ta. Su ne wa kana fil Madinati tis'atu raha, waɗansu mutum tara a garin su suka zauna suka yi meeting. Shine fakad, shine idin ba'atha ashqaha, wanda yafi kowa tsiya a cikin garin sai ya miƙe sai ce ni zan soke ta, magana ta ƙare. Mu za a yi barazana daga mun ce fito da ita, fito da ita, kuma ya zo yana ta mana bita da dole sai an yi imani, to ba za a yi ba. Ta fito kuma mun ki, ba za mu yi imani. Sai ya tashi shi, sai ya je soke ta, fa'aqa ruha. To wannan abin shine Allah ke ba da, ya ce waɗancan ƴan farko sun yi, kuma yanzu in aka yi muku haka za ku. Sannan bayan wannan mutanen Annabi Musa ma su ma sun ce a yi musu. Shine Allah ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Mutanen Annabi Musa su ma da aka bawa Annabi Musa su ma ba sun kafirce ba. Qalu sihrani tazahara wa qalu inna bi kullin kafirun. Ai kowanne aka bashi shi ma yana so a yi ne saboda a ta ɓata lokaci, ya ja ya ɗana annabi, amma ba wai don imani zai yi ba. To kai kuma ba za a yi wasa da kai irin wannan ba. Abinda na ga dama zan yi, abinda na ga dama, abinda ban ga dama ba zan yi ba. Inna ma anta munzir, kai mai gargaɗi ne, wanda ya yarda ya yi imani. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In anta illa nadhir, naka wa'azi ne kawai. Wanda zai yi imani zai yi imani don ya ji wa'azi, amma ba don ya ga wani abu a fili ba. An fahimta? To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa likulli qaumin had, kuma kowace al'umma Allah ya turo mata da mai wa'azi, mai gargaɗi. Haka kuma ga naku ya zo, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ga naku manzon ya zo muku daga cikin ku, daga cikin ku, daga irin jinsin ku. Allah ya ta tallar sai ta bayani duk abin da zai sa a yi imani. Yanzu duk abin da aka faɗa na hujjoji da suke cikin Qur'ani ba su ishi mutum ya yi imani ba, sai ya ga an nuna masa wani abu a fili ne zai sa ya yi imani. To bari ku ji.
Lokacin da ake Makka suka zo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce da shi, kana so mu yi imani ko? Ya ce eh, na so ku yi imani. Sai suka ce to in kana so mu yi imani, to lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Kana so mu yi imani, to yanzu can da muke gani, ka san garin Makka ba ruwa ai. Garin Makka rairayin hamada ne, sai kuma duwatsu. Ƙasa ce wadda gairi dai zar, ba a ganin tsiro saboda ba ruwa a wurin. Sai suka ce to ka sa ruwa ya fara ɓuɓɓugowa, sai mu zama kamar garuruwan da suke da ruwa a can. Mu ga ruwa ya fito ba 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 ba, ya mu ce a lalle wannan annabi ne, an canza gari. Sai suka ce masa ko ka zaɓi wannan, aw yakuna laka jannatu min nakhilin wa a'nab, ko kuma kai mu ganka kai ma kana morewa, amma kai ma kullum kana fitowa cikin mu, ba mu ga wani alaman hutu a jikinka ba. Abinda za ka yi mai imani shine mu ga kana da wata babbar gona min nakhilin wa a'nab, akwai dabinai, akwai menene, inabi. Sannan mu riƙa shiga a ci arziki, a ce wannan kayan gidan annabi ne. Suka ce aw yakuna laka baitun min Zukhruf, ko kuma mu ganka kana da babban gida, mansion house, wanda da zinare aka yi shi, irin gidan manya-manyan kasaitattun sarakunan nan, a ce ga fadan gidan annabi. Sai mu zo ana shiga, ana ta sharu, ana hidima, sai a ce kai, a kai babban mutum ne. Ya nuna Allah yana yin ka kenan. Amma haka kawai kai kana talaka kuma ka fito ka ce mu yi imani, a harka ce ta try by bata, ka nuna mana mu ma mu yi imani. Daga baya suka ce a'a kai, a ɗan ƙara gaba nan duniya kaɗai, au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ka ce ma Allah ya zo, wal mala'ika, shi da mala'iku, kullum kana ta ce Allah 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 Allah, kana ce mala'iku, mu ba mu gansu ba, ka ce su zo, suna kallon juna haka, sai mu zo sai a yi meeting kabila, muna fuskantar juna. Kuna gane izgilin kafirai ko? Kuna gane haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kabila gaba da gaba, ba kar ka zo da su tsaya daga can su makale, a zo a yi meeting gaba da gaba, sai mu tattauna, sai Allah ya ce to kun ga wannan annabin da gaske ne, kuma yanzu mu fahimci juna, sai ku yi imani, kun ji, sai mu yi imani, ko ku sa mala'iku su zo. Wannan duk a cikin Qur'ani ne fa Allah yake fara, aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce a'a kai, bara a ce ya zo ba mana, shi ya je. Aw tusqita sama kama za'amta alaina kisafan, shine a'a ka sa sama ya ruso kai, na maganar da cewa a ruso sama, a yi wa'ayi tsawa, suka ce a'a kar a yi haka, a ce Allah ya zo. Daga baya sun suka ce a'a, autar kafi sama, kai ka je sama, tunda ba za a ce ya sauko ba, na san wannan ba, mun san ba za ka yi wannan ba, to amma ka je wurin sa, ka je ka dawo. Amma in ka zo hawa, muna kallon ka kana hawa din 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 sama har ka isa can, sai mu ga ka wuce ka shiga can, sai ka dawo, ka je wurin Allah. Amma kullum ka yi magana ka karanta, sai ka ce ya ce maka ka ce kaza, yaushe ya faɗa, ka je ka dawo akan idonmu. Sai wasu suka ce a'a kai, in ka je ka dawo haka kar ka mana rufa ido, walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka zo mana da written note, ya rubuta mana yar takarda ya tsaini, sai a zo a ce mana gashi in ji shi, sai mu gani ga sunan sa, ga sunanka, ga sunan mu, an yi bayani an ce mu ne na qara'u wanda za mu karanta mu fahimta yadda ake aiko da wasiƙa. Kar ka je ka dawo ka mana cuwa-cuwa ka ce ka je kuma bara mu yadda ba, a'a ka zo da takarda, kuma daga mun gani za mu gane wannan daga Allah ne. Kul subhana rabbi, Allah ce ka ce musu Allah ya tsarkaka, duk wannan shirmen da kuke Allah ba zai yi ba. Hal kuntu illa basharan rasula, ni dan adam ne kaman kun, kun gara ma ku yi imani, basharan rasula, kuma ni manzon Allah ne, shine innama anta munzir, kai mai gargaɗi ne kawai, wanda ya ga dama ya imani don kansa. To zu tambaya a nan ita ce, a nan Allah ya ce ba zai yi ba, Kai mai gargaɗi ne. To shin Allah bai yin ba ne? Allah ya musu sau da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa annabin mu sallallahu alaihi wasallama min al-ayati wal mu'jizat ma lam yu'tiha ahadan min al-anbiya. Ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama ayoyi irin wanda suka tambaya da ma sama da abin da suka tambaya, irin abin da bai ba wa kowa ba, amma sun ƙi yin imani ne da gangan. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama darajarsa da matsayinsa a wurin Allah ya wuce a masa wulakanci Allah ya bari, ya wuce a yi masa gatse Allah ya bari. Shi manzon Allah haƙurinsa zai ɗauka, amma Allah ba zai bari ba, sai Allah ya aiko da yanda za a ƙure su. Haka duk abin da suka tambayan nan, ba abin da Allah bai yi fiye da haka ba. In dai hujja kake nema da za ta sa ka yi imani, babu abin da Allah bai yi ba. Duk wanda ya yi imani, ya yi imani akan yaƙini, ba wai shakka ba ce. Duk wanda bai yi imani ba, ya ƙi imani akan yaƙinin gaskiya ne. Wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Ba wanda zai je gaban Allah ya ƙure Allah da cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu ba mu ga alamu, ba mu gane ba ne. Wallahi kowa sai ya je ya ba zai ce inna kunna an hadha ghafilin. Kowa ya gane sun ƙi yin imani ne da gangan. Shi yasa malamai suke cewa duk wata mu'jiza da aka ba wa annabawa a baya, ba irin mu'jizar da ba a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacinta da samanta ba. Abdullah ibn Abbas ya faɗi irin wannan: ma u'tiya nabiyyun mu'jiza illa wa u'tiya nabiyyuna a'zama minha. Imam Suyuti ya ce ma u'tiya nabiyyun mu'jiza illa wa li nabiyina sallallahu alaihi wasallam min jinsiha shay. Ba wata mu'jizar da aka bawa wani annabi face an bawa annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu mai kama da ita wanda yafi na wancan. Mu'jizozin da aka bawa annabi sallallahu alaihi wasallama kala biyu ne. Dukkan annabawa ana ba su mu'jiza kala ɗaya ce. Duk annabawa a baya ana ba su mu'jizatun hissiyya, mu'jiza irin ta zahiri. Dutse ya fashe, wani abu ya fito a ciki, a fasa dutse ruwa ya bugo, sanda ta koma maciji, wani ya taɓa wani ya tashi da rai, wani ya taɓa wani ya warke. Ba su ne ba wanda ake bawa annabawa? Wani a jefa shi a wuta, wutar bata ci ba. Wannan shi ne mu'jizozin da ake bawa annaba. Waɗannan mu'jizozi ne physical. Waɗannan mu'jizozi ne wanda suke a zahiri ana ganin su, tangible. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka irin su an bashi tangible din, sai kuma aka bashi intangible, aka bashi abin da ƙwaƙwalwa ce kadai za ta iya auna shi, amma ya fi ƙarfin gangan jiki zalla. Shine mu'jizar Alƙur'ani, mu'jiza ta ilimi. Su ba mu'jizar da aka ba su ta ilimi ba ne. Sannan dukkan annabawa mu'jizar su ana ba su ita ta ƙare a zamanin su kuma a garin su, saboda kowane mutum, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, kowa ira ya mutanensa aka aiko shi. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai a bashi mu'jizar da za ta haɗe duk duniya, ba na mutanen garin su kaɗai ba. Sannan kowane annabi idan aka tashi bashi, sai a bashi abin da zai ƙure 'yan zamaninsa kaɗai. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba 'yan zamaninsa ba kaɗai, har duniya ta naɗe mu'jizarsa ba za ta ƙare ba. Yanzu mu'jizar Annabi Musa ina take yau? Ta annabi Isa ba ina take har yanzu? Ta annabi Ibrahim, ta annabi Salihu, ta annabi, duk wani annabi in aka bashi mu'jiza ta ƙare, sai dai ka karanta a labari, a theory. Amma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa shi ya faɗa a cikin hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, yace: ma min al-anbiya'i nabi illa u'tiya ma bimithlihi amana man ma'ahu. Yace kowane annabi idan Allah ya tada shi, sai ya bashi wani abun da zai sa mutanensa za su yi imani da shi don wannan abu. Sai ce wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya. Sai dai ni Allah da ya tashi bani mu'jizata, sai Allah ya bani wahayi na Alqur'ani. Yace wa arju an akuna aktharahum tabi'a. Ni kuma ina fatan dukkan su sauran annabawan nan sai na fi kowa yawan mabiya. Ga mu nan mabiyan ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya fi kowa mabiya, domin shi ya zo da mu'jiza ta ilimi ne. Shi yasa farkon mu'jizarsa sai aka ce iqra. Kowa ba a ce masa iqra ba.
Shi sai aka ce kai karatu, kuma ya yi karatun, al'ummarsa sun yi karatu, sai Allah ya tara mana saboda albarkacin al'ummarsa na ikra, sai aka tara mana abubuwan da ilimi ya sa zamunan baya kaf ba su samu sauƙin rayuwa irin namu ba. Dukkan zamunansu idan za su yi tafiya sai dai su taka kafarsu ko su haura kumi. Mu kuma Allah ya ba mu kafa, ya ba mu rawaɗumi, kuma ya ƙara mana da jirgi da mota da jirgin ruwa da jirgin sama da jirgin ƙasa. Albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkan zamani ikra. Ba bincike da ilimi ya sa wannan ba. Dukkan zamunan su a baya idan za su yi aika, annabin da ya fi kowa sauri shine wanda tsuntsu zai ɗauki wasiƙarsa ya kai, shine Annabi Sulaimanu alaihi salam. Sauran kuma in suka aika sai an yi wata 1, wata 2, wata 3 a hanya kafin a isa. Mu kuma a yanzu da text zaka rubuta abu duk duniya ya yaɗu a lokaci ɗaya. Wannan sai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi a zamaninsu in kana so ka yi magana da wani sai dai ka faɗa a yanzu, wani ya je gaya wani, wani ya je ga wani, wani ya je ga wani. Yanzu kai da ka faɗi abu guda ɗaya da sautinka kuma duk duniya su saurari sautinka a lokaci ɗaya. Wannan duk mu'jizar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda al'umma ce ta iqra. Yace ni wahayi Allah ya ban na ilimi, kuma da shi ne zai sa in fi ƙarfin kowa kuma in fi kowa yawan mabiya, kuma da haka ya zama. Sannan abin da suka nema na almu'jizatul hissiya, shi ma Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi mu'jizozi da yawa irin na zahiri din. Idan Annabi Musa an bashi sanda, lalle yayi abun mamaki da sanda, yadda ki idrib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata ashrata aina. Sanda zai ɗauka yadda ki dutse busasshe, sai dutse ya fashe, sai ruwa ya fara fita. Wannan ai abun mamaki ne. Sannan wa alqi asaka, ya jefar da sandansa, fa idha hiya hayyatun tas'a, ya jefar da sanda sai ta zama macijiya. Wannan duk abun mamaki ne. Sannan a zamaninsa aka ɗauki saniya, aka ɗauki wani yankinta, idribuhu bi ba'dihha, aka daka sai mutum ya tashi, shi ma ya zama mai rai. An tayar da matattu a zamaninsa. Wannan duk abubuwan mamaki ne ko? Annabi Isa shi ma an bashi, na Annabi Isa bai ma kai na Annabi Musa ba. So da Annabi Isa an bashi rayar da matattu, an bashi warkar da marasa lafiya, an bashi ba da labarin me aka ci a ciki. Amma Annabi Musa duk abin da aka bashi shi ma an bawa Annabi Musa, amma Annabi Musa an ƙara masa abin da shi ba a bashi ba. Annabi Musa shi ma ya tada matacce, Annabi Musa shi ma ya yi addu'a wani ya warke. Annabi Musa ya yi irin na Annabi Musa, Annabi Isa, amma shi an ƙara masa da cewa ya daki sanda akan dutse, dutse ya fashe, ya shiga tare da Fir'auna ya tsira, annabi Fir'auna kuma aka halaka shi. Shi kuma Annabi Isa an zo aka kama Fir'auna, aka halaka Fir'auna, shi kuma Annabi Musa ya tsira. Amma Annabi Isa shi da ya zo sun kawo masa hari, Allah ya ɗaga shi zuwa sama, amma ba a halaka mutanen a gabansa akan idonsa ba. Amma su waɗancan, wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Duk abin da Annabi Musa ya roƙa shi Allah ya masa, amma Annabi Isa haka aka haƙura aka katse masa rayuwa, sai ya koma wurin Allah, rafa'ahu Allahu ilai, sai Allah ya tsarkake shi, suka kashe wanda suka kashe daga cikin mutanensa. Amma Annabi Musa da shi da mutanensa duk, wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, dukkan suka tsira ba a taba ko ɗaya ba. Kaga mu'jizar Annabi Musa ta mafita Annabi Isa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya gama su ya shanye. Mu'jizar da aka ba wa Annabi Isa da Annabi Musa da ƴan mutanensu ne. Annabi Isa ya tada matacce, iya shi mataccen kaɗai ne ya amfana. Sauran matattun da su bai taɓa su ba, ai ba duk matattun zamaninsa ne ya taɓa ba. Kuma a zamaninsa ma ana mutuwa. Ba duk marasa lafiyan zamaninsa ba ne, a zamaninsa kuma ana rashin lafiya. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo nasa na farko ma duk duniya sai da suka shaida. Iqtarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar. Mutane suka zo suka ce masa, idan kai annabin gaskiya ne, muna so ka nuna mana wani abun mamaki. Suka ce, yace me abun mamakin da kuke so? Suka ce ga wata nan guda ɗaya ne a duniya, muna so ya tsage ya zama kashi biyu, sai mu ga ɗayan ya faɗo, mu ga wata gashi yau daren 14, sai mu ga ya rabe biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, sai Allah ya ce an amsa, za a yi. Wan shaqqal qamar, wallahi akan idon su sai wata ya tsage fa, sai wata ya faɗo a gefe can suna gani, duk suka watse a guje. Daga baya wata ya koma. Suka ce kai, Za mu yadda ba, karfa an mana wayo, an mana rufa ido ne, sai mun yi tambaya. Watan garin mutanen can su ma yayi haka, na garin can. Kafin ka ce menene, ƴan uwansu ƴan nan garin wanda suke can garinsu, wanda suka tafi kasuwanci, suka ɗebo a guje, suna dawo suka ce tashin kiyama ya zo, wata ya tsage. Suna dawowa suka ce, kun ga abin da ya dawo da mu? Ai muna can ana dandali kawai sai muka ga wata ya tsage. Suka ce la, ai anan aka yi. Muhammadu Rasulullah. Wata ƙwaya ɗaya ne a duniya, amma wanshaqqal qamar. Wanda yake gani cewa wani annabin ya tada matacce, wani annabin ya yi wane ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sama da wannan. Babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba shine, ba ma ɗan adam ba, bishiya, itaciya an sare ta shekara 8 tana bushe, bishiyar dabino, saura kututturenta, aka ajiye kututturen, Annabi yana hawa yana huɗuba. Wata rana sai aka zo aka gina masa mumbari, sai ya zo ya ce a sare wannan bishiyar. Aka zo aka sare wannan itacen, za a jefar da shi. Kawai sai mutane suka ji ƙara, aka zo aka cika a masallaci, ana jin ihu da kururuwa, ana ganin ruwa yana fita a jiki, ashe hawaye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya taɓa shi, sai ya ce wallahi yana kuka ne saboda an ce za a ɗaga shi in daina zama a kansa. Manzon Allah ya rarrashe shi ya ce kai haƙuri, dan ɗauke ka ajiye ka aure kaza, dan kai ka aure kaza, dan ce a mai da kai cikin aljanna ka zauna a can, wanda kake so? Ya ce to na yarda in aljanna ne. Manzon Allah ya ce wallahi inda ban rarrashe shi ba da har tashin kiyama yana kuka. Muhammadun Rasulullah. Yanzu don Allah, da mutum ya mutu ya tashi, da kututture ya mutu ya tashi kuma ya yi magana a gaban mutane, wanne ne fi abin mamaki? Sannan idan Annabi Musa ya daki sanda, dutse ya fashe, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibnu Ishaq ya rawaito a cikin Al-Maghazi, a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana yaƙin Badar, Ukasha Ibnu Mihsan yana yaki, sai takobinsa ya karye, sai ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, takobina ya karye ya Rasulullah, ga yaƙi, wuta ya yi wuta. Sai manzon Allah ya miƙa masa wata sanda, ya ce riƙe wannan sandan, je ka yaƙi da shi. Ya ce sanda kuma? Ya ce je ka riƙe ka gani, da shi za ka yi kisa. Yana riƙewa sai ya koma takobi. Wannan shine manzon Allah. Zaka duk mu'jizar da wani zai tsokane shi akan ta yayi. Akwai wani abin da na taɓa faɗa lokacin da na yi karatu a Kaduna akan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane da wani hadisi wanda Ibnu Abi Dunya ya ruwaito da shi da al-Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, shi Ibnu Abi Dunya a cikin Man Asha Ba'da al-Maut, dukan sun ruwaito da isnadin su zuwa Abdullahi dan Abbas, zuwa Anas dan Malik, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo sai ɗanta ya mutu, ta yi ta kuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kafar yaron, sai yaron ya tashi. Kuma Anas dan Malik ya ce ya rayu har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na kawo shi, amma daga baya malami na Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya mun tambihi cewa wannan hadisi bai inganta ba. Don haka na dawo kan cewa hadisin bai inganta ba, don haka la taqumu bihi hujja, mu cire shi, amma duk sauran abin da ya inganta na mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu tabbatar da su. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh?